Bismillahirrahmanirrahim. Kawali babi na 14. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda rungume ta yana dariyar mugunta, ganin cikin ruwan sanyi ta faɗa tarkon da ya ɗana mata. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Tun da duhun magariba ya kawo jiki, Aryan ya ji wani ƙarfi a jikin shi, zazzaɓin ya sauka. Wanka ya shiga, bayan ya gama wankan ya ɗauro alwala, ya yi sallah, sannan ya fita zuwa ɗakin Raihana. Dan tun da ta gama masa shirmanta ta fice, shi kuma bacci ya ɗauke shi, bai sake jin daga gare ta ba. Fitowar ta wanka kenan ta idar da sallah ya shiga ɗakin. Tana ƙoƙarin ɗauke abin sallah. Gefen gadonta ya je ya zauna, yana duban ta, fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Cutie, shi ne kika baro ni ni kaɗai ko? Haka ake jinya?" Ya yi magana cikin sigar tsokana. Turo ɗan ƙaramin bakinta ta yi gaba ta ce, "Jinya kuma? Wacce ba ka samu lafiya ba?" Ta faɗi a shagwaɓe. Murmushi ya yi ya ce, "Serious, ina kika shige?" "Kicin mana yaya, abinci na yi." "To mu je ki cika min cikina. Please," ya faɗi yana saukowa a gadon. Bata Musa ba ta bi shi suka nufi dining area. Abinci ta cika mishi gaban shi da shi, sannan ta zauna a cinyar shi. Ta shiga bashi a baki, yana mata santi har ya kammala. Ita ma a bakin ya bata ta ci ta ƙoshi. Ya miƙe ɗauke da ita a hannu. "Yaya, ka sauke ni. Zan gyara dining," ta faɗa tana ƙoƙarin zillewa. "Za mu gyara da safe, yanzu mu je ki fara da duba ni." Ya bata amsa yana dariya. Ɗakin shi ya dire ta, lokacin sallah ya yi. Da haka alwala suka ɗauro ya ja su jam'i. Ba su tashi a gun ba sai da ya ja su sallah ta godiya ga Allah da ya bashi lafiya. Bayan sun idar ne ya miƙe ya rage kayan jikin shi. Ya yi gado. Raihana tsoro ta tana kallon shi. Dan tun kan ta hau gadon tana iya hango yadda dick ɗin shi ke zullo a cikin wandon shi. "Cutie, ba za ki zo ba ne sai na zo ni?" Ya faɗi a tausashe yana kallon ta. Miƙewa ta yi tsaye tana wasa da hannunta. Azabar da ta sha a hannun Raihan na dawo mata sabuwa a kanta. Aryan saukowa ya a gadon ya zo gabanta ya kamo hannunta. Ya ce cikin tattausan murya, "Cutie, ban san tunanin da ke kanki ba, amma dai ko ma menene, ni ba ni da nufin cutar da ke. Please, in har ba kya so na kusance ki ba zan miki dole ba." "Yaya, azabar abin ne nake tunawa. Shi yasa nake tsoro," ta faɗi hawaye na biyo idonta. Tsanar Raihan ce ta mamaye zuciyar shi na taɓa mishi mata da ya fara yi. Janyo ta jikin shi yayi. "Ni mijinki ne, na san da kanki zaki bambance," ya faɗi cikin sigar rarrashi. Shiru ta yi a jikin shi bata ce komai ba. "Kin yarda in kwanta da ke yanzu?" Ya mata tambayar a kunnenta. Yana mishi kai tayi tana sinnewa a ƙirjin shi. Ɗaukar ta yi cak ya ɗora ta akan gado. A hankali ya yi fatali da duk wasu suturar da ke jikinsu. Sannan ya ja musu bargo. Hannun shi ya kai kan nipples ɗinta yana murza su a hankali. Gami da haɗe bakin shi da nata ya fara kissing. Tun tana shiru har dai ta fara nisawa. Alamun saƙon ya fara nisa. Sauko da bakin shi kan breast ɗinta ya fara tsotsa. Yana ɗan karkaɗa harshen shi akan nipples ɗin. Yayin da ya ƙasa da hannun shi zuwa kan ɗinta ya fara wasa da ita. Ai kuwa tuni guri ya fara jiƙewa. Babban ɗan yatsan shi yasa yana liliya mata ɗan dabino. Ai kuwa kuka ta fara tana kamo shi. Hannunta ne ya sauka kan dick ɗin shi da ke kusa da ƙofar haƙƙonta. Wani irin kuka take tana murza dick ɗin. Shi ma zuƙar ya ji ya fara yana nitso. Kasa jurewa ya don haka addu'ar saduwa da iyali yayi. Ya saita iya ƙarfinsa duk da a matse take, amma ta samu hanya da mazauni. Ga mamakin Raihana ba zafin da ta ji, sai dai wani sirtaccen daɗi da ke barazanar tafiya da numfashinta. Aryan ya yi kuka, ya yi kukan na daɗi mara adadi, da har sai da Raihana ta rufe masa baki. Ya jima a kanta kamin ya samu gamsuwa ya gangara gefe ya ja ta a jikin shi yana mai da numfashi. Raihana lamo ta yi a jikin shi tana tuno daɗin da ya jiyar da ita. Tana sakin murmushi time to time. Ranar Aryan bacci sai dai ɓarawo saboda tsabar farin cikin da yake ciki. Tun daga wannan rana Aryan ya farke jakar cin amarci don mabuƙaci ne sosai kuma aka haɗu da an dace. Ita ma Raihana tana son wannan lamari. Wata shaƙuwa ce mai ƙarfi a tsakaninsu, ko kaɗan ba sa son yin nesa da juna, sai yasa sai da suka yi wata guda ko ƙofar gidan ba su fita ba. Bare a yi batun yawon shaƙatawa. Raihana ta sakar wa Aryan jiki yadda ya dace, yana kwasa yadda ransa ya so ba tare da ƙorafin komai ba. Wata guda likita ya ba su, amma Raihana daɗin dick ɗin Raihan Ya sa bata tuna ba sai da aka yi watanni 4 suna fige furen soyayya, ba tare da ta tuno da ainihin dalilin zuwansu ƙasar ba ma. Kwance suke yana kanta suna abin da aka saba kullum, suna ɗan kukan daɗin su har dai aka samu biyan buƙata. Bayan ya zare duk ne sai ta ji motsi a ƙasan mararta. Bata kawo komai ba, ta ɗauka normal ne. Sai dai har zuwa yammacin ranar bata daina ji ba. Tana kicin ta tuno yau rabonta da period watanni 4 kenan. A gigice ta fice zuwa ɗakin Aryan da ke zaunen yana buga game a wayar shi. Shigowarta ce ta sa ya waigo dan ganin abin da ya faru da ita. "Yaya, na shiga uku, wallahi ciki ne da ni," ta faɗi gami da faɗawa jikin shi tana kuka. Da sauri ya rungume ta, jikin shi na rawa ya ce, "Da gaske kike yi ko wasa, cutie?" Ya faɗi yana ƙoƙarin ɗaga rigarta. Fashe mishi da kuka tai tana faɗin, "Yaya, wallahi ciki ne. Motsi yake min kuma period ɗina wata 4 kenan ban yi ba," ta faɗi cikin matsanancin kuka. Aryan hawayen farin ciki ne ke bin fuskarsa. Tabbas Allah ya masa komai da zai nuna masa gudan jininsa a duniya. "Yaya, ka tashi mu je a zubar min. Wallahi hankali na a tashe yake." Muryar Raihana ta katse shi. "Ba za a zubar da ciki da yamma ai, sai dai mu bari sai gobe, sai mu je da safe don mu ji me za a ce." Shiru tai tana sharɓar kuka. "Kar fa ki damu, zan tsaya a tabbatar an cire shi don ba ma buƙatar shi," cewa Aryan cikin sigar ƙarfafa mata gwiwa. Da haka dai ya samu ta kwantar da hankali. Kwantar da ita ya tafi kicin ɗin ya kammala mata girkin, sannan ya zubo musu suka ci a ɗakin shi. Fannin irin farin cikin da yake ciki baya misaltuwa, shi yasa ko da suka zo bacci kan shi bisa cikin yayi bacci. Ko da gari ya waye, Raihana ta yi mamakin ganin shi manne da cikin a matsayinsa na wanda bai san shi. Duk yadda ya so su karya kan su wuce asibitin, Fafur ta ƙi yadda. Dole ya shirya suka fice. Tun a hanya ya rubuta a likitan abin da yake da buƙatar ya masa ta SMS ba tare da ta lura ba. Ita dai ta ƙosa su isa kawai gaban likitan. Bayan dawowarsu ne daga lab suka zauna a ofis ɗin likitan, inda ya fara musu bayani. "Ina taya ku murna na samun ƙaruwa da kuka yi. Sai dai batun gaskiya shine in aka ce za a cire cikin jikinta, ba makawa za ta iya rasa rayuwarta." A zabure Raihana ta dubi likitan, bakinta na rawa ta ce, "Ni ko cikin?" "Ke mana, batun gaskiya kenan. Kuma barin cikin a jikinki ba tare da bashi kulawa ba ma zai iya janyo rasa rayuwar taki." Likitan ya bata tabbaci. "Good doctor, yanzu in za a cire cikin nawa ake buƙata?" Cewa Aryan ba tare da damuwar komai ba. Cakumo wuyan rigar shi Raihana ta yi, hawaye na biyo idonta. Ta ce, "A ciro me? Yaya, ka kurmance ne? Baka ji me likitan ya ce ba?" Ta faɗi cikin kuka. "To Raihana, dan an ce zaki mutu ai ba su ne Allah ba. Dan haka dole ki bari a cire miki ciki kamar yadda muka yi alƙawari." Ya faɗi cikin daƙewa. Miƙewa tsaye ta yi tana ja da baya ta ce, "Wallahi ba wanda ya isa ya kashe ni. Ba za a cire min ciki ba. Yaya, ashe baka so na?" Ta faɗi tana kuka. Miƙewa ya ce, "To na ji, ba za a cire ba, amma da sharaɗin dole za ki kula da shi." "Eh, zan kula, don Allah ku bar min shi," ta faɗi tana share hawayenta. "Good, to zo ki zauna ya bamu maganin da ya dace ki yi amfani da shi don ƙarin lafiyar ku." Aryan ya faɗi yana dariya. Ba musu ta da ta zauna, likitan ya ba su magani. Aryan ya masa godiya suka baro asibitin. Ransa fes, ya yi nasara a kanta. Raihana zagewa ta yi wajen kulawa da cikin nata, don ko kaɗan ba ta so a samu matsala. Zaune suke yana matsa mata ƙafa, don tana yawan kuka da ƙafar. Ta ce, "Yaya, wai me yasa in kuka yi waya da 'yan gida baka so ka faɗa musu ka samu lafiya har ciki ina da shi?" Ta yi tambayar fuskar ta ɗauke da murmushi. Fuskar ta ya shafo cikin so da ƙauna ya ce, "Cutie, akwai buƙatar ba su surprise, shi yasa ba zan faɗa musu ba, gwanda su gan mu da bebin kawai." Ya bata amsa yana murmushi. "To amma yaya, ya kamata mu koma gida haka, tunda abin da muka zo nema mun samu, ga shi har da result," ta faɗi tana shafa cikinta. Shi ma shafa cikin ya ce, "Sai na tarbi baby na annan tukunna za mu koma. Kin ji ko?" "Yaya, sai nan da watanni 3 fa kenan," ta faɗi a shagwaɓe. "Yes, amma ai kamar yau ne a gurin Allah. Calm down." Ya yi magana cikin sigar rarrashi. Haka ta haƙura don ta san kaifi ɗaya ne shi, baya amai ya lashe. Siyama tun bayan barinta gidan su Raihan, duniyar ta koma ta ci gaba da yawonta, ta da yaƙinin wata rana dole sai Raihan ya aure ta. Yau ma kamar kullum ta dawo daga kwanan gida. Ta samu ƙawarta Zubi, Zubi Laushi, kwance kan gado tana wasa da ɗanta tana nishi. Shigowar Siyama bai sa ta bari ba. "Zubi, hala jiya baki samu kwastoma ba ne?" Da ƙyar Zubi ta ce tana cije leɓe. "Wallahi Siyama, haka na kwana Na yi iya yi na in fitar ya ƙi fita. Gashi ina da HIV da na nemi taimakon ki. Cewar Zubin tana ƙara matse nonuwanta. Tube kayanta ta yi tana faɗin, a gajiye nake amma bari in taimaka miki. Duk kanwar ja ce, ni ma ba lafiyar ce da ni ba. Cewar Siyama tana hawa gadon. Hawa kan Zubin ta yi ta fara taimaka mata kamar yadda ta buƙata. Ai nan fa Zubi ta fara ihu don gamsuwar da take samu. Sun jima aka kamun ƙurar ta lafa. Wanka suka yi a tare sannan suka fito suka kintsa. Siyama, ya aka yi kika iya lesbian haka amma baki taɓa nuna min ba? Cewar Zubi tana murmushi. Zubi, na iya lesbian ne ta silar ƙawata Jamsiko tun a Dubai. Jamsiko? Siyama, wai dama kin san ta? Cewar Zubi cike da mamaki. Na san ta sosai. Daga haka ta kwashe komai da ya faru tsakaninsu ta faɗa mata. Nisawa Zubi ta yi ta ce, Siyama, na shigo bariki ne saboda rashin gata. Jamsi Cool ita ce silar lalacewa ta da buɗe min ido. Hasali ma ni da ita har aure muka yi. Ni ma ita ce silar HIV da nake ɗauke da shi. Shekara ɗaya da ta wuce Jamsi Cool ta kira ni take shaida min an kama ta da cocaine a UK kuma hukuncin kisa aka yanke mata. Yanzu ma alfarma aka bata na ta sanar a gida kuma babu wanda za ta iya ba amanar ta sai ni. Na haka za ta turo min kuɗi miliyan 800 a account ɗin wani amintaccen ta da take kasuwancin siye da siyarwa a supermarket ɗinsa in je in karɓa a Lagos. Siyama, ban amso kuɗin ba saboda ina tsoron ko tarko ne ta yi min na so ta jefa ni matsala. Amma na san naki ne, don haka ki zo mu je gun da ta ce ɗin mu karɓo. Ke ma ki mayar wa Raihan kayan su. Cewar Jamsi cikin halin damuwa. Siyama nisa dai ta ce, haɗuwar farko da na da ke Zubi, na ji a raina ke mai gaskiya ce. Bariki ƙaddara ta kaki. Zubi, wallahi ko ni barikin nan ta ishe ni. Ina so na yi aure amma ina tsoron HIV da nake da ita. Gasar Raihan ya ƙi barin zuciyata. Ta ƙarasa maganar hawaye na biyo idonta. Siyama, in dai HIV ne na san gurin maganinta. Ni ma na ƙi amfani da shi ne saboda na san ban daina runs ba kuma ba a bada maganin sau biyu. In har da gaske kin shirya tuba mu je a baki a can ƙauyen Walawa ne. Farin ciki ne ya mamaye zuciyar Siyama ta ku amince da tayin na Zubi. A ranar suka baro Kaduna zuwa ƙauyen inda mai maganin ya ba su maganin bisa sharaɗin an daina zina. Babu 50 50,000 kacal suka kashe suka zo Kano suka kwana. Kwanan su uku suka nufi Lagos don karɓo saƙon na Jamsi Cool. A hotel suka sauka inda saurayin Siyama ne ya ɗauko su a airport. Duk zaton shi ta zo yawon ta ne ya fantama. Wanka suka yi suka shirya inda Siyama ta sa wata abaya maroon mai kyan gaske. Ta yi rolling gyalen a kanta sosai ta yi kyau. Ƙafar ta sanye cikin sneakers fari. Zubi ma ta kasa shiru ta ce, Maduba wutar kyau Siyama, wallahi ko kaɗan kyanki bai kamaci ƙarewa a titi ba, a gidan aure ya dace. Ya yi wa titi arha da yawa. Murmushi Siyama ta yi, dimple ya lotsa, siririyar wushiriyarta ta bayyana ta ce, wannan maganar taki shine faɗan da 'yar uwata Raihana take min kullum. Ba ta da burin da ya wuce ta ga na shiryu, na yi aure, amma na ƙi, na watsa tata rayuwar, na watsa tawa. Ta faɗi hawaye na biyo idonta. Kar ki damu Siyama, ke taki rayuwar jarabawar ta kenan. Allah dai ya shirye mu baki ɗaya. Wata ran za ku haɗu insha Allahu. Cewar Zubi cikin rarrashi. Gyara fuskar ta yi sannan suka fice. Ba su sha wahala ba suka samu gurin. Makira Jamsuko tana da tunani mai kyau. Watakan sai da ta samu mahaukacin mai kuɗi da ta san babu abin da kuɗin zai masa sannan ta bashi ajiyar kuɗin. Cewar Siyama lokacin da suka tsaya a harabar gurin. Siyama sosai kanta ya ɗaure ganin yadda kowa na gurin ke duka mata ana bata girma. Har suka shiga cikin katafaren gurin da sai ka fito zaka san a Najeriya kake ba a Dubai ba. Ofis ɗin sakatare suka nufa inda shi ma cike da girmamawa ya tarbe su. Bayan sun gaisa ne Zubi ta faɗi sunan wanda ta zo gunsa. Cikin rashin fahimta ya dubi Siyama ya ce a ladabce, ranki ya daɗe, ai da baki wahalar da ita ba zuwa nan tunda kin fi mu sanin Yallaɓai Aryan baya nan. Siyama cikin rashin fahimta take kallon sakataren ta ce, kamar ya na san baya nan, waye shi? Ta yi tambayar cikin rashin fahimta. Cike da mamaki sakataren ke kallon ta sosai kanshi ya ɗaure ya rasa abin cewa. Miƙewa ya ce, ku biyo ni. Ba mu so suka bi shi har zuwa wani ofis inda suna shiga ta zauna kan kujerar ta miƙe razane tana kallon Siyama baki buɗe. Siyama abin ya fara ɓata tsoro, haka ita ma Zubi.
Cikin ƙarfin hali Siyama ta ce, "Please, kun sa mu a ruɗani. In wrong address aka bamu, akwai buƙata ku faɗa mana," ta faɗi tana kallon su. To masu saurare, za mu dakata a nan.